'Yan uwanmu waɗanda daga cikinsu muka fita muka je muka saka wannan uniform ɗin. Daga cikinsu muka fita muka je muka saka wannan uniform ɗin, wanda a yau duk wani abu da ya same ka, wallahi tallahi babu wanda zai kai su jimami akan abin da ya same ka. To me zai sa wani ƙato yana zaune a ofis ya baka wani umarnin da za ka zo ka riƙa kashe al'umma, kana kashe su kamar dabbobi, kamar kiyashi? A matsayinka na mutum mai hankali, kai ba dabba ba. Kawai wani yana zaune kawai sai ce ma je kai kaza, ba za ka tsaya kai tunani da ƙwaƙwalwarka ba, kaga wannan abin ya dace ko kuma wannan abin bai dace ba. Kar fa ka manta, shi wannan da ya sa ka je ka aikata wannan abu sama da kai yake, kuma shi ya san me ya tanada. In har ka je ka aikata wani abu, daga ƙarshe shi da ya sa ka je kai, wallahi zai yi denying, ya ce shi ba shi ya sa ka ba, zai ce ba haka ya sa ka je kai ba. Daga ƙarshe ma shi zai yi signing ɗin takardar da za a kore ka daga aiki. A matsayinka na mai tunani mai hankali, ya kamata ka san me kake. A Najeriya fa muke, ba fa wata ƙasa ba. Kuma kowa, yaro da babba, yanzu ya san abu mai kyau, ya san mara kyau. Saboda yunwa da talauci ya koya mana hankali a cikin wannan ƙasar tamu ta Najeriya. To don haka shawarar da nake so na bawa jami'an tsaro 'yan uwana, duk abin da wani zai sa mu mu riƙa tunani kafin mu aikata wannan abu. In ba haka ba, daga ƙarshe zai zo ya samu da na sani. Kuma fa kar fa mu manta, a yau in Allah ya ara mana lokaci muka je muka yi complete 35 years, ban san na polisa ko shekara nawa bane kafin su yi ritaya. In fa kai ritaya, kar fa ka manta, gidan nan da ka bari nan fa za ka dawo fa ka ci gaba da rayuwa fa, ba fa wani duniya za ka tafi ba fa, gidan nan dai za ka dawo. To idan har baka aikata abu mai kyau ba, kai kana da fuskar da za ka zo ka zauna da wayannan mutanen? Mu zauna mu yi tunani, mu zauna mu yi tunani da ƙwaƙwalwarmu. Ba komai ba za a sa ka ka je ka aikata. Duk abin da za a ce maka ka je kai, ka zauna ka yi tunani kafin ka aiwatar da shi. Mu mutane ne, Allah ya ba mu ƙwaƙwalwar da za mu zauna mu yi tunani mai kyau, mu bambance tsakanin abu mai kyau da mara kyau. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Shawara ce fa. Allah Ubangiji ya kare mu daga sharrin mutum da na aljan.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.